Ilimi gishirin zaman duniya, ilimi hasken rayuwa. Sa'an nan akan ce duk wanda ba shi da ilimi da shi da jaki marabarsa bindi ne. To a ranar 17 ga watan Disamba shekara ta 2023 ne makarantar Mus'ab bin Umair ta yi taron yaya ɗalibanta da suka yi saukar Alƙur'ani mai girma su kimanin 149. Taron wanda ya gudana a filin musabaka da ke Kinkinau ya samu halartar manyan baƙi kama daga 'yan siyasa, malaman addinin Musulunci da kuma sarakunan gargajiya da kuma ɗaya daga cikin manyan 'yan jaridu Alhaji Salisu Umar Salinga, wanda yana ɗaya daga cikin iyayen yaran da suke sauka a wannan waje. Mun saurari karatun ɗalibai kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
وعلى الوالدين الدعاء akan iyaye. Allah اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الدعاء على العدو الدعاء akan maƙiya. اللهم منزل الكتاب سريع الحساب انتظر العذاب. اللهم أجره وأدخله. الحمد لله.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Daga bisani kuma mun saurari takaitacciyar nasiha daga bakin malam kamar haka.
Da hankali ne Allah ya bambanta tsakanin adam dukkan tsirrai. Da hankali ne Allah ya bambanta tsakanin ɗan adam da sandararrun abubuwa. Yanzu yaran da ba dan Allah ya ba su wadatar hankali da suke iya tantance mummuna da kyakkyawa, zai yi wahala su kawo irin wannan matsayi da za su tara mu domin mu taya su farin ciki. Abu biyu zan yi magana a taƙaice. Matasanmu da yawa a yau harkar shaye-shaye ya sa sun rasa hankulansu, sun rasa lafiyar jikinsu. Kuma wannan wani yaƙi ne wanda aka shirya wa arewacin Najeriya domin a ga cewa an gama da waɗannan miyagun kayayyaki na shaye-shaye. Ba ma noma su a arewa, amma idan aka zo aka yi maganar harkar shaye-shaye kuma waɗanda suka fi yawa a cikin wannan harka za ka tarar mutane arewacin Najeriya.
Bayan an baiwa ɗalibai shahada ne, muka garzaya gidan Alhaji Salisu Umar Salinga don halartar gagarumar walimar da ke wakana a gidan.
Mun ji ta bakin iyayen Khalifa Salisu Umar Salinga, inda suka bayyana mana farin cikin su kamar haka.
Sunana Aisha Kabir Jumare. Alhamdulillahi, ina farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa an yi na tsoron Allah. Wanda suka zo na nesa da kusa kuma Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci. A gaskiya su jajirce sosai su goya musu baya. Abun farin ciki ne, ba kowa Allah ke nuna mishi irin wannan abu ba gaskiya. Allah ya mana jagora.
Sunana Salisu Umar Salinga. Gaskiya muna farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana da ya ba mu dama. Dama yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya umarce mu da shi ta harshen malamai, mu koya ma yaran mu karatun Alƙur'ani mai girma. To gashi yau ya yi sauka da kuma haddace wayansu a surori daga cikin Alƙur'ani mai girma. Gaskiya muna cike da farin ciki a wannan rana. To ai kira ana ta yi kullum, an riga an san kowane uba mahaifi, an riga an sani cewa haƙƙin shi ne ya koma yaran shi addini, ya karantar da su addini, ya ba su tarbiyya na gari yadda za su tashi su bambanta kansu ainihin da dabbobi. Mu ma ba dabarar mu ba ne, Allah ne ya ba mu ikon yin haka. To muna roƙon Allah kuma ya ci gaba da ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu bisa sunna da kuma hanyar da ya dace, tare da sauran iyaye ma gaba ɗaya wayanda suka zo daga ko'ina. Gaskiya muna musu fata alkhairi. Zan yi godiya ta musamman ga ƙungiyarmu na Salinga Development Foundation. Babu abin da zan ce da wannan NGO namu, gaskiya sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin a wani daɗa abin burge ma har gudunmawa suka tara mun da kuɗi. To gaskiya na gode ƙwarai da gaske. Sannan akwai group ɗinmu na Salinga TV, su ma gaskiya sun yi ƙoƙari gurin ba da nasu contribution ɗin, da dai sauran duk wasu platforms haka da muke ciki na social media, sun yi ƙoƙari gaskiya. Kuma bayan gudunmawa da suka bayar, kuma sun tafi can inda ake karatun musabaka, a inda ake yin wannan sauka, kuma suka zo gida aka yi walima tare da su. To sai in ce mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske.
Sunana Nafisa Muhammad Rabi'u. Ai gaskiya yau muna cikin farin ciki, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan ranar. Muna godiya ga Allah. Eh to zan yi kira da wa'innan ɗalibai da Allah ya ba su wannan iko da su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan abin da suka karanta, kuma Allah ya taimake su, Allah ya ba su sa'a.
Mun saurari bayanin jan hankali da kuma fatan alkhairi daga bakin mahalarta walimar kamar haka.
Sunana Muhammad Yusuf Albani. To alhamdulillah, ina farin ciki da Allah ya kama wannan rana mai albarka, kuma wanda Allah ya kaddara cikin shi aka yaye su a yi abin da aka koya musu a makaranta su yi aiki da shi, zai taimaka musu rayuwarsu ta duniya da ta kiyama gaba ɗaya. Kuma dama muhimmin abin da ya fi zama ko wajibi ba wai ɗa ya bar ma 'ya'yan shi dukiya ba, kowane mutum da arzikin shi ake haihuwan shi, amma ilimi wajibi ne uba ko iyaye su ba 'ya'yansu ilimi, domin ilimi yana da amfani fiye da yadda mutum yake tunani. Ilimi ya fi zinari daraja, babu wani abu wanda ya kai ilimi daraja a rayuwa da muke tare da shi muke gudanarwa a rayuwar mu ta duniya. Saboda haka yana da kyau kamar yadda wannan ɗalibai Allah ya yaye su, kamar yadda muka ce su yi aiki da abin da aka koyar da su, wannan zai taimaka musu duniyarsu da ƙiyamarsu. Sannan muna kira ga sauran iyaye da su ma su yi koyi da abin da iyayen da suka sa yaransu har yau aka kai ga ranar sauka, su yi koyi da irin wannan iyaye. Domin akwai wanda suna haifan 'ya'yan ma ba su damu da 'ya'yan ba, sai su watsar da su, ba su damu da harkokinsu ba, su damu da ba su ilimin ba. To gaskiya akwai babban kuskure a ciki. Yana da kyawu su yi koyi da waɗannan iyayen da suka sa 'ya'yansu yau har ga Allah ya kawo mu ranar da aka yaye su. Kuma muna kira Allah ya sa albarka a cikin wannan abin da aka koyar da su, Allah kuma ya ba su ikon amfani da shi.
To, sunana Alhaji Ahmad Suleiman, Turakin Raya Ƙasar Zazzau. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu muka ga wannan muhimmiyar rana.
Muna godiya ƙwarai da gaske da farin ciki da Allah ya nuna mana wannan sauka da wannan yaro Salisu, wanda aka fi sani da Khalifa, ya yi. Muna kuma farin ciki ƙwarai da gaske, muna kuma godiya ga iyayen shi saboda irin tarbiyyar da suka bashi har ya kai ga wannan matsayi. Addu'armu shine wannan fa matakin farko ne, akwai sauran aiki a gaba. To muna fata tun da wannan foundation ya kyau, to muna fata sauran ginin ma in Allah yarda Allah zai taimaka ya kyau har a kai ga gaci.
Sunana Aliyu Dogara Muhammad. Ina matsayin kawun shi matan Salisu. Nasihan da zan ƙara cewa shine alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma muna mishi fata alheri, Ubangiji Allah ka sa abin da suka koya suka karanta, Ubangiji Allah ka sa su yi amfani da shi. Kuma shi wannan saukan ba shine ƙarshen ba, akwai continuity wanda na farko kenan wannan aka yi. To akwai saura, a hankali hankali za a mutum za a ci gaba da zuwa islamiyya dai yana ƙara yi saboda kawai a samu perfection.
Sunana Adamu Ahmad, ni ne sakatare na SDF Salinga Development Foundation. Ilimi yana da wasu darajoji guda shida wanda kuɗi baya da su. Kaga shi mai ilimi shi ake gadi, ba shi yake gadi ba. Amma mai kuɗi shi zai sa kuɗin shi a gadin shi. Wato ilimi yana da wasu darajoji da yawa wanda kuɗi bai da shi. Saboda haka wannan ba ƙaramin hanya ba ce.
Sunana Jamilu Suleiman. To, assalamu alaikum warahmatullahi. Kira na ɗan kaɗan ne tunda akwai mutanen da za su bayani. Alhamdulillah, karatun Alƙur'ani yana da muhimmanci a rayuwar musulmai. Addu'a na farko da zan fara musu shine zan fara musu addu'a Allah Ubangiji ya sanya karatun da suka yi ya amfane su su kansu, ya amfani iyayensu, ya amfani al'umma, sannan kuma ya amfani ƙasa. Sannan sai kuma da ake cewa su ƙara jajircewa saboda karatu sun sauke Ƙur'ani yanzu ba it's not easy. Wanda aka ce ya sauke Ƙur'ani tabbas ya yi ƙoƙari, amma kamar fa yanzu aka fara. Kar su ce ai na sauke Ƙur'ani na tsaya kenan, a'a, yanzu aka fara. Kamar da zai gini ne ya sayi fili ya yi foundation, har ya aka foundation shi ne aka fara gini kenan ai. To wanda ya sauke Ƙur'ani a karatun musulunci, alhamdulillah, ya yi ƙoƙari gaskiya, amma yanzu ya fara. A zage dantse, a ci gaba da karatu, a ci gaba da karatu, a ci har haka rayuwar take.
Sunana Ashabu Nafi'u, ɗaya daga cikin memba na Salinga Foundation. Kira na a nan shine wannan yaro da ya samu daman zuwa wannan mataki, to ya sani ya fara ne, saboda sauka kamar fara karatu ne. Yanzu abin da ya rage mai ya aiki da abin da ya karanta.
To, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Bello Musa, wanda aka fi sani da MB Musa. Gaskiya wannan rana ne na farin ciki a gare mu. Kuma rana ne wanda yake zan taya ainihin shi abokinmu Alhaji Umar Salisu Umar Salinga murnan wannan rana. Dalili kuwa shine ya sauke wani babban nauyi a kan shi. Domin duk inda aka ce maka ka samu a cikin rayuwa ka halarci ranar da aka ce ɗanka ya yi sauka, saukan kuma na Alƙur'ani, to gaskiya rana ne na farin ciki da ya kamata a ce an taya ka farin ciki. Gaskiya ina taya shi farin ciki ƙwarai da gaske, tare da mahaifiyar yaron da kuma sauran dangi da 'yan uwa da abokan arziki.
Sunana Usman Musa. Muna fatan karatun nan yanda ya yi shi, Allah shi ya albarka a ciki, kuma ya ba shi dama ya ci gaba da karatun, ya kuma sa wannan ilimi da ya samu a cikin harkoki na rayuwarsa wanda zai guiding ɗin shi ilimin rayuwar duniya da lahira. Allah ya mishi albarka, Allah ya mishi albarka. Kuma 'yan baya wanda ba su samu damar haka ba, Allah ba su iko. Wanda Allah ya ba da iko kuma Allah ba mu ikon aiki da abin da muka karanta.
Sunana Ahmad Rabiu Abubakar. Gaskiya alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba mu ikon halartar wannan taro na saukan Alƙur'ani. Muna godiya matuƙa. So abin da za mu ce dai, duk da ƴan uwa sun riga sun ce duk abin da za mu ce ƴan uwa, sai dai abu ne wanda ba a rasa ba. Shine wannan karatu da aka yi dai ya zama ƙalubale ga shi wannan yaro da kuma iyayen wannan yaro. So wannan karatu dai ba wai an tsaya a nan ba, akwai karatuttuka da yawa wanda mu ma kanmu a yanzu haka muna kan nema. Tunda karatu baya ƙarewa, komin girman ka komin tsufan ka ana karatu. So Ƙalubale akan wannan iyaye na yaro su sa mai ido sosai akan kada ya tsaya iya nan. Ko da in ma misali yana ɗan zuwa wani kasuwancin shi ne, amma kada dai karatun da ya tsaya. Ko da na irin zaure da ake zuwa, to a samu dai a sa shi ya dinga zuwa yana ɗaukan karatu.
Sunana Aisha Abdullahi. To gaskiya ina matuƙar farin ciki da Allah nuna mana wannan rana na saukan Alƙur'ani mai girma da Khalifa yayi. Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya sa sun yi na tsoron Allah.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Abdulkarim, Assistant Secretary SDF. Gaskiya alhamdulillah, yau rana ne mai farin ciki mara misaltuwa da Allah ya nuna mana wannan rana. Allah ya sa makaratun da ya albarka, Allah ya sa al'ummar musulmi su amfana da shi. Allah ya azurta 'yan baya. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Sa'annan mun ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikatan Salinga TV da suka halarci taron.
Sunana Isira Shitu. Yau gaskiya kam rana ce ta farin ciki da Allah ya kawo mu ranar da muke walima na saukar ɗanmu. Domin mu ɗanmu ne, kuma muna fatan Allah ya sa abin da ya karanta ya zame mai alkhairi, ya kuma kasance yana aiki da abin da ya karanta. Kuma muna ma mutane godiya waɗanda suka samu damar halarta da waɗanda kuma suka yi niyya Allah bai ba su dama ba. Duka muna godiya a gare su. Muna fatan wannan karatu da yaron nan yayi ya zama sanadiyan tsira a gare shi da iyayen shi gabaki ɗaya.
Suna Mariya Alhassan Adam. To gaskiya ina farin ciki sosai sosai, ina taya su murna da Allah ya musu wannan baiwa ta sauke Alƙur'ani mai girma, domin duk wanda ya sauke Alƙur'ani mai girma baiwa ce. Allah ya yi mishi babbar baiwa. To gaskiya ina taya su murna ƙwarai da gaske, ina fata kuma za su yi aiki da abin da suka sani.
Sunana Maryam Umar. To da farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, saboda ba wayon mu ba ne kuma ba dabaran mu ba ne. Sai dai mu gode ma Allah, muna godiya kuma muna ƙara gode mai. Shi kuma ƙanin mu da ya sauka, muna fata Allah ya sa ma karatun albarka, ya kuma sa an yi na tsoron Allah, ya kuma nuna mana na 'yan baya, ya kuma amfani al'ummar musulmi baki ɗaya da kowa dai da kowa.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin angon sauka, Ustaz Salihu Umar Salinga.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Salihu Salisu Umar. Gaskiya yana cikin matuƙar farin ciki kuma yana ƙara gode wa malamai da iyayena da suka ci gaba da taimaka ma har na kai wannan lokaci. Gaskiya kiran da zan yi gare su shine cewa an yi sauka ba wai yana nuna cewa an riga an gama karatu ba ne, a'a, shine yana nufin cewa farkon stage ɗin karatu kenan. To ya kamata a je su koma makaranta su ƙaro ilimi. Wata shawarar da zan ba da game da ya shine su ci gaba da taimaka ma yayan, saboda ilimi yana da matuƙar amfani. Ya kamata da iyaye su ringa taimaka ma 'ya'yansu akan abin da suke so. Yaro nan yana son abu sai kuma ka ce ga wannan, ya kamata kai ka duba abin da yake so, idan mai kyau ne sai ka taimaka mai, in ba kyau sai ka gyara mai. Abin da yaro yake so to in ka sa shi to zai fi mai da hankali akan wanda aka tursasa shi yayi dole.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Sani Funtuwa daga Salinga TV.